Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan channel ta mai albarka ta Hometech Crypto Village, a beautiful homeland for cryptonians. So kamar yadda kuka sani, a wannan channel ta mai albarka, so ta shahara wajen kawo muku legit updates. So daga hanyar mining, investment da dai duk wata hanyar samun kuɗi free online. So dangane da updates ɗinmu na Hamster Kombat, so mutane da yawa suna tambayan ya za a yi su connecting Binance Wallet ɗinsu. So insha Allah ku biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe. Za mu nuna muku yadda za ku yi connecting Binance Exchange ku successful a cikin wannan bidiyon. So kalli bidiyon daga farko har ƙarshe ba tare da kuna yin skipping ba don kar ku wuce wurare masu muhimmanci. So insha Allahu idan kuka kalli bidiyon nan, za ku ga yadda za ku yi connecting Binance ɗinku ta yi muku tick kamar da kuka ga wannan successful ya yi ticking. So insha Allahu in za a tura mana ne a cikin Binance account ɗinmu. So za ku ga in kuka je connecting Binance ta ƙi connecting. Mutane da yawa suna ta tambayan ya za a yi su connecting. So haka ne ya sa muka ga to ya dace mu yi bidiyo domin ku ga yadda za ku yi abin step by step. Ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. So idan wannan shine farkon zuwan ka wannan gida na mai albarka na Hometech Crypto Village, kar ka manta ka yi mana liking, ka yi subscribing, sannan ka yi sharing wannan bidiyon ɗin domin nuna farin cikin ka idan ka ji farin ciki kuma ka ji daɗin ganin wannan bidiyo da muka yi. So mu je cikin bidiyon. So ga wanda ba sa cikin channel ɗinmu kuma suna kallon bidiyon mu a social media accounts kuma suna so su kasance tare da channel ɗin Hometech Crypto Village, za su zo su san ta yaya za su samu wannan damar. So ku biyo mu a gurguje kafin mu je cikin bidiyon mu ga yadda za mu yi connecting Binance Wallet ɗinmu. So da fari dai in ka shiga cikin Telegram ɗinka, so ga wani wuri da kuka gani wannan alamun searching. Ko da yaushe muka nuna wa sabbin users da suke so su kasance da Hometech Crypto Village kuma ba su san ta yaya ne za su samu channel ɗinmu ba. So za ka zo in ka rubuta wannan kamar da kuka gani, kalli rubutun da kyau, Hometech, sai ka bada gap ka rubuta crypto. Insha Allah channel ɗinmu za ta bayyana maka a farko kamar da ku ganta, Hometech Crypto Village. So sai ka taɓa haka. So bayan ka taɓa shi kenan, sai ka ga joining a ta ƙasan nan, sai ka taɓa kan joining. Za ku gan shi a ƙasa, kamar in ka duba za ku ga joining. So sai ka taɓa. So in ka taɓa, insha Allah ka shigo channel ɗinmu, za ku ga update nan, ga su nan kala kala, za ku gan su legit update kuma ingantattu wanda za su amfane ku insha Allah. So daga nan in kana cikin channel ɗinmu kuma kana so ka samu update legit link, sai ka zo ga wannan dash dash ɗin da kuka gani, sai ka taɓa, sai ka zo ga alamun searching, sai ka taɓa, sai ka rubuta sunan update ɗin da kake so ka yi searching. Misali kamar sabon update ɗinmu na Rocky Rabbit. So in ka rubuta kamar haka, so kamar yadda kuka gani, so ga searching a nan wurin, kun ga wannan searching ɗin. So sai ka taɓa kan shi. So sai ka ga maka searching, kun gani gashi ya sato maka Rocky Rabbit, wanda idan ba ku manta ba gashi nan za a yi Bitget za ta yi launching ɗin shi ranar 23 ko kamar yadda kuka gani 23 na September nan. So wannan shine update ɗinmu, shi ma kuma yana da zafi. So kasance tare da Hometech Crypto Village domin samun update masu kyau. So mu je cikin bidiyon domin ganin yadda za ku yi connecting ɗin Binance wallet ɗinku domin yin withdrawal na Hamster Kombat. So kamar yadda muka muku bayani yadda za ka yi connecting ɗin Hamster account ɗinka. So kun ga saura kwana 10. So da fatan za ku je ku connecting. So kalli bidiyon nan. So idan ka shiga wannan wurin airdrop, kamar yadda kuka sani, nan wurin shine wurin da ake shiga a connecting wallet. In ka taɓa wajen airdrop zai baka wannan site ɗin da kuka gani. So za ka yi scrolling ɗin site ɗin zuwa ƙarshe ƙasa kenan. So a ƙasa za ku ga gashi wani wuri da aka sa reset withdrawal option wannan wajen. So za ku ga kafin yanzu za ku ga on chain an yi ticking ɗin shi. So already da yake mun riga da mun yi, za mu nuna muku ne. So za ku ga kamar yadda kuka ga wannan tick ɗin akan Binance, za ku ga naku yana kan on chain ɗin nan an yi tick ɗin shi. So idan ka je kai ta connecting, saboda an yi connecting ba zai yi ba. Su muka connecting automatically da on chain. So resetting ake shi ne kamar da shi kan wanda kake so, ba ma iya Binance ba, duk wanda kake so kamar kanta za ka taɓa kan reset ne. In ka taɓa reset withdrawal option za ka taɓa nan, zai ce maka, zai baka wannan yana tambayan ka kana so ka yi resetting ɗin ne kaza kaza, eh. So sai ka ce masa kamar yadda ce reset and choose another option, sai ka taɓa kan shi wannan reset and choose another option ɗin nan, wannan wurin shi kan shi za ka taɓa, sai ka taɓa kan shi hakan nan. So zai ce maka so kana so ka je ka yi reset na withdrawal option ɗin ne, sai ya ce to ka tabbatar ta hanyar taɓa kan OK, sai ka taɓa kan OK ɗin nan da kuka gani, sai ka taɓa kan OK. So sai ka jira. So in ka jira zai maka yadda kuka gani hakan nan. So zai baka, in kuka lura yanzu an cire min tick ɗin nan daga kan Binance, dukan su ma an cire min wannan alamun good ɗin nan. So kun ga an bani dama yanzu zan yi resetting duk wanda nake so, yanzu zan zaɓe ta ne, sai in taɓa kanta. So sai in taɓa kan Binance ɗina kamar da kuka gani, sai in taɓa kan Binance. So zai tambaye ni cewar ina da Binance account ne ko bani da shi. In bani da shi ya ce in taɓa nan, in ina da shi kuma in taɓa nan yes ina da shi. Sai ka taɓa kan yes ina da shi, tunda already ina da shi. So sai ka yi scrolling. So gashi na ya bani dama in je in ɗauko deposit address na Hamster ɗina da memo ɗina. So sai in je cikin Binance ɗina. So sai na zo cikin Binance kamar yadda kuka gani.
So sai na zo na kwafa gashi withdrawal address ɗin. In na kwafa, sai na koma cikin Hamster ɗina. So bayan na zo na yi long press na paste ɗin, so kamar yadda kuka gani na paste address ɗin. So zan kuma in zo in kwafi memo ɗin. Kamar yadda kuka gani shine memo ɗinka, sai ka kwafe shi. So in ka kwafa, sai ka dawo, sai shi ma sai ka taɓa, sai ka yi pasting. So bayan ka yi pasting, sai ka jawo shi ƙasa. So za ku ga gashi yana motsa min wannan save and choose ko, sai in taɓa kan shi haka. So sai na jira, kun ga yana successful, kun gani, well done, stay tuned with update, thank you. So shikenan, successful, na yi binding ɗinta. So kun gani yanzu ta yi tick, kun gani wannan good ɗin ya dawo. Wanda lokacin da na taɓa reset password, shikenan yanzu ya ce min request to Binance was sent. So shikenan, sai na yi back, sai na dawo, sai in duba in ga eh komai lafiya lau. Kun ga gashi yayi wannan tick ɗin ya dawo. Bayan wanda in ba ku manta ba, lokacin da na taɓa reset ɗin nan an cire min wannan tick ɗin, an cire shi daga ko ina. So ya zama babu a ko ina yanzu, gashi da na yi binding ya dawo. So wannan shine a gurguje yadda za ku yi binding ɗin Binance ɗinku da Hamster Kombat ɗinku. So mun gode, ku kasance tare da Humtech Crypto Village, a beautiful homeland for you cryptonians. In kun ji daɗin wannan video, so kar a manta a yi liking, a yi subscribing, sannan a yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. Mun gode. Thank you.